Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu
Game da rikicin naɗin sarautar Kano a karo na 10. A wannan karan za mu gabatar muku da wani sauti wanda ya janyo cece kuce, inda aka ce sautin Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ne. A cikin sautin an ji yana sukar gwamna, wato mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, duk da yake bai ambaci suna ba, amma an fahimci cewa shi yake nufi, musamman a ƙarshen zancensa ya ambaci gwandama Gandujan da su Gawuna su dawo. Ba kowa ba ne zai tafi su Gawuna da Ganduje su dawo sai Abba Kabir Yusuf, shine gwamna wanda suka yi takara ba da jimawa ba. Don haka da wannan a gane cewa kai tsaye yana nufin Abba Kabir Yusuf ne. A cikin zancen an fahimci cewa Sunusi Lamido Sunusi, wanda mai girma gwamna ya naɗa a matsayin sabon sarkin jihar Kano, gabanin ya naɗa shi Sunusin ya gaji ya ƙosa,
inda ya nuna cewa in haka ne ya gwanda ma Gandujan da Gawuna su dawo.
yake Bai gaggauta dawo da shi a matsayin sarki. Amfanin Abba Kabir Yusuf a wajensa shine naɗa shi sarki, in ba haka ba ba shi da amfani. Haka zalika ya yi barazanar za su iya kayar da shi a zaɓe mai zuwa kamar da suka kayar da waccan gwamnatin, ma'ana gwamnatin Ganduje.
Ƙoƙarin da muka yi da dukiyar da muka saka da addu'ar da muka yi da abubuwan da muka yi da wahalar da muka sha kullum, kuma su suke faɗa bakin an musu kaza, an musu kaza, wallahi an musu kaza. To me amfanin faɗar da baki? Me ya amfana mana? Tunda kun samu biyan buƙatar ku, kun ki ku yi mana abin da muke da alƙawari akai, abin da muka yaƙinin idan kun samu za ku yi mana. To shirin da kake kai kaɗai kake shiri, in ana shiri ba da mutane ake shiri ba, ba da mutane ake shiri ba. Ya yi magana, bai ya kira kwamishinan 'yan sanda ya shirin tsaro ne, ko ya kira 'yan majalisa ya shirin a yi doka? Da wa yake shiri? Wani shiri yake? Mutum ya zauna shi kaɗai ke na shiri, duk da shi gwamna ne. Da wa yake shirin? Lalle kuma mu zauna da mutane suka ci amanar mu, yadda muka kada wa'ancan ba sai mu zo mu kada su ba, da taimakon Allah da taimakon mutanen mu. Ba shi kenan ba. In ya so me amfani? Ba gara su Gandujan su zauna ba, in dai ba za a yi mana wannan ba, me amfanin aikin da muka yi? Ai gara ma a ce Gandujan ya dawo daga wannan.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan sauti ke ta yawo, aka ce Sunusi Lamido Sunusi ne, duk da yake babu tabbas tunda muna cikin wani lokaci da akan iya yin editing magana mutum din ce, amma ana iya jujjuna abubuwa, amma kuma wannan bai kama da maganin da aka jona ba. Kuma ma ana iya kawo ta shubhar cewa ainihin a wannan lokacin wasu na iya kwaikwayon murya wasu, musamman shi Sunusi Lamido Sunusi, an samu mutane da yawa da suke masa kamar nau'i na izgili, suna kwaikwayon salon muryarsa, har da wani yaro ƙarami a cikin su wanda a zahiri ya kama da shi kuma ya kware wajen kwaikwayon muryar wato Alhaji Sunusi Lamido Sunusi. A iya kawo shi ba cewa ta iya kwaikwayon muryarsa akai, sai dai shi ma wannan bai kama da abin da aka kwaikwaya ba. Duk wanda ya san muryar Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ya san cewa waɗannan lafizansa ne. To ya rage na waɗannan maganganu, shin ba yanko su aka yi ba? Ina nufin aka yanke tsakiya kamar da wasu cikin malamai ke ikirari cewa yanko musu magana aka yi ba a farkonta da ƙarshen ta ba, wallahu alam. Kamar yadda suka saka wannan sauti kuka gani, an samo shi ne a shafin WhatsApp, kamar yadda shafin Gawuna TV da wasu shafuka da ke goyon bayan wato Alhaji Aminu Ado Bayero suka yada wannan sauti. To idan sautin ya inganta cewa magana Sunusi Lamido Sunusi ce, a ciki akwai darasa kamar haka. Darasi na farko shine talakawa su gane cewa da sarakuna da ma wasu cikin malaman addinin musulunci ba maslaha su ce ta sa suke tallata musu 'yan siyasa ba. Domin Sunusi ya nuna cewa ya yi Abba ne don ya biya masa bukatarsa ta zama sarki, ya tallata shi, ya ba wa Ganduje matsala, ba don matsalolin Gandujan ba, ba don maslahar talakawa ba, sai don tashi maslaha ɗin. To wannan matsala ba ta takaita akan sarki Sunusi ba. Da yawa daga cikin malaman addini da za su hau kan mambari suna ɓaɓatu akan ku zaɓi wani ɗan siyasa, suna kwaɗayin samun kujerar maka ne. Wasu na buƙatar a ba su motoci masu tsada, wasu na buƙatar a ba su maƙudan kuɗaɗe. Da haka kada ku ƙara ruɗuwa da wani malami ko wani sarki ya zo yana cewa ku zaɓuwa ne, har sai idan an dace cewa wannan ɗin dama na da nagartar da za a zaɓe shi. Ku fi kula da menene nagartar wannan mutumin, a mukaman da ya riƙe a baya me yayi, menene fi bayyana na zahiri game da wannan mutumin na alkhairai, sai ku zaɓa. Ku haɗa kai, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samuwa da kanku mafita. Ku daina ruɗuwa da maganar wasu cikin malamai da wasu sarakunan gargajiya, domin kamar yadda Sunusi Lamido Sunusi ya fito yayi wannan maganar, in ya tabbata maganarsa ne, a lokacin da yake.
Yake zaton Abba Kabir Yusuf bai cika masa alkawari ba, wanda tayu da Abba ya ji maganar da ya fasa cika masa alkawarin tun a wancan lokacin. Kuma yanzu ma in ya tabbata sautin sa ne, hakan yana iya bada matsala a cikin tafiyar su. To fa kamar haka, su kansu malaman da suke muku babatu, wasu daga cikin su inda 'yan siyasa za su ki biya musu bukatun su, za su dawo su warware abin da suka gaya muku ne, za su daina yaban su, za su ce sun gano ba su suka cancanta ba. Ba wai ina yin kuɗin goro bane ba, ban ce cikin sarakuna da malaman addini babu masu kishin talaka ba, a'a akwai waɗanda ina da yaƙini suna iya bakin ƙoƙarin su wajen neman al'umma mafita ne. To amma wasu daga ciki wallahi kwaɗayin abin duniya shine ke kai su suke siyar da al'ummar su. Tsarin musulun musulun da aka zo da shi ya ishe ku dalili akan haka. A lokacin da irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah suka tsaya suke nuna mutane hatsarin da ke tattare da wancan tsari, wanda a wannan lokaci kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin, ɓangaren shi Tinubu da ɓangaren su Atiku, wanda ɓangaren Atiku ya tallata, kowa riga ya san cewa ɓangaren su Tinubu sun fi kuɗi, sun fi dalilai, suke da gwamnati da sauransu. Wanda inda irin makwaɗaitan malaman nan ne, ba zai duba maslahar al'umma ba, kawai zai yi wancan ɓangaren ne. To amma da ke manufarsa shine al'umma ta samu mafita, sai ya dinga gaya muku ga wanda za ku yi. Wanda ni ma gamsuwa ta da cewa wancan bawan Allah Atiku in aka zaɓe shi akwai alkhairi a cikin zaɓar tasa, shi yasa na nuna muku shi a wannan lokacin. To amma matsalar mutane, kana nuna musu gabas suna yamma, kana gaya musu gaskiya suna zagin ka. Da haka yanzu zaɓe na ƙara fuskantar mu. Idan Allah kai mu zaɓe, kowaye duk wanda za a zo a nuna muku, wasu malamai su nuna muku, ku tsaya ku duba wanda cancanta tafi kusa da shi, ba wai abin da za a yaudare ku da shi da wata propaganda ta addini ko ta yaudara ta kabilanci ko wani abu, ko ma wane ne. Yadda da cewa wannan mutumin ya cancanta shine abin da ya kamata ku duba, da kuma dalilan da kowa yake kawo muku na nagartar wannan mutumin, menene fa kusa da daidai, sai a ɗauka a zaɓa. Ina ganin wannan shine zai sa mu samu. Darasi na biyu da zamu ɗauka shine, idan ka san cewa wata magana da zaka faɗi tana da hatsari, to kada ka kuskura duk yadda ka da wani mutum ka yi ta da shi ta waya, ko dai ta hanyar kira ko ta hanyar WhatsApp. Saboda mutane sun yi lalacewar da a yanzu zai wuya kai magana da mutum bai ɗauka maka magana ba. Baya daga cikin amana tsakaninka da wani mutum, ku tattauna kai da shi ba tare da ka nemi izinin sa ba ka ɗauki magana. Idan ku har kana ganin akwai buƙatar ka ɗauki maganar mutum, to ka sanar da shi cewa wannan magana za ka yi rikodin saboda kana buƙatar ajiye ta. Amma haka nan kuna magana ta sirri da mutum wacce in ka san in ta fito za ta iya rusa shi, ka je ka ɗauka kuma wata rana ta zo ka fito da ita, wannan ƙarshen cin amana ne. Darasi na uku da ke cikin wannan batu shine mulki masifa ne. Wani abu ne wanda ake jarrabar mutane da shi. Idan muka duba shi Alhaji Sunusi Lamido Sunusi da shi kansa Alhaji Aminu Ado Bayero, kowanne daga cikin su ba wanda bai mallaki abin duniya wanda zai ishe shi rayu yanda yake so a wannan duniyar daidai gwargwado ba. Don ba zan ce komai da komai ba, tunda abin duniya na iya karewa. To amma dai an mallaki abin da watakila ƴaƴa ma an ba musu ba za su sha wahala ba. To amma abin takaici, ka duba yadda ake jarraba san mulki, kowannen su yana bi ta kowane hali dai, kowa yana so a ce shine sarki, tare da nauyi ne da amana za su hau kan mutum ranar gobe alkiyama. Allah ya kyauta. Bayan waɗannan batutuwa, bari mu cike muku da yanda kowane ɓangare ra'ayoyin mutane ke fitowa. Misali, daga ɓangaren Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, an tattauna da wani dattijan malami mai suna wato Walin Kalgo, in na faɗi sunan daidai, Shehu Atiku Abubakar, ya yi tsokaci game da shi. Yana ganin shi ne fa cancanta saboda yana da ilimi, yana da kishin talaka, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Bayan shi an tattauna da wata mai suna Rashida, wacce ta fito take ganin cewa Alhaji Aminu Ado Bayero shi ya fi cancanta saboda dalilan da ta ambata. Yana da kyau mu saurari maganganun su, hakan zai taimaka mana wajen yin alƙalanci tsakanin waye fi cancanta a cikin sarakunan jihar Kano, domin kuwa duka daga cikin ɓangaren guda biyu kowanne ya iya bakin ƙoƙari ya kawo abin da ya sani game da wanda yake magana a kansa.
Kamar yadda muke gani, masu kallo za su iya kallon ɗaya daga cikin manyan maluman da ke gare mu a jihar Kebbi mai suna Abubakar Atiku Walin Kalgo, wanda yake a taƙaice za ku ji takaitaccen jawabi daga gare shi akan abin da ya shahi mai da mai martaba sarkin Kano Alhaji Sanusi Lamido na biyu. Muna fatar Ubangiji Allah ya ba mu ikon saurare lafiya. Baba, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Warga Juma'a na wayi gari da farin ciki da kuma gode ma Allah da ya nuna ma al'umman musulmi da wanda ba ma musulmi ba ya gane Allah shi ka yin komi. Wa ma sha'una illa an yasha Allah. Sa'an nan mai da wannan sarki ya nuna ma cewa wanda duk ya bar ma Allah abinai, kamar ya tawakkal alallahi, ko dogara da Allah, to lalle Allah ko zai masa kaya wanda shi Allah shi ya san ɗai irin sakayar da zai masa.
Ba zan manta wannan ba Allah da an ka cire shi, ya ce ya tabbatar da Allah ya ƙare sarautar na a wannan lokaci gare shi, ko dai ya mutu, ko a cire shi, ko wani abu dai ya faru, tunda Allah ya ƙare wannan ya bar ma Allah. Kuma duk mai so ne ya yi mubaya'a ɗan uwa ne wanda aka ba sarauta. Wannan ba ƙaramin imani na ba. Kuma ya ce duk wanda ka so ne, duk ‘yan uwa ne, ya ce kuma ba zai lalata sarautar Kano ba na jayayya, babu kotu da ya taɓa zuwa. Shi na iya mutum ne mai ilimi, haziki, kowane ilimi da Allah ka ba ɗan adam a Najeriya, Allah ya ba Sanusi Lamido Sanusi. Mutum ne ga shi, shi maka bayani akan addini, ya yi maka bayani akan tattalin arzikin ƙasa, ya yi maka bayani akan mu'amala. Saboda haka ni na san cewa Allah bai zalunci. Sa'an nan kuma Allah tun da ya ce wal aqibatu lil muttaqina. To idan mutane za su ji tsoron Allah, komi na iya faruwa irin wannan. Sanusi Lamido Sanusi, na yi imani da yadda ya bar ma Allah, kuma sa'an ya kai al'amarin ga Ubangiji, to babu shakka Allah zai iya masa inda akwai fiye da sarkin Kano, to ni ban ko shakka Allah zai masa. Don ga mutane nan da an fara abu kaɗan sai ga mutu ya tai kotu, ga siyasa, ga sarauta, ga zamantakewa, da ai maka wani abu sai ka je kotu. Akwai abin da mutum ka zuwa kotu, akwai wasu abubuwa ba a zuwa kotu. Ba a hana mutum ya nemi haƙƙi ne ba, in an danne mai haƙƙi ka je kotu. Amma irin waɗanga abubuwa a naɗa ka sarki, Allah shi zo ya sa wani gwamna shi cire ka, gwamnan ba shi ya cire ka ba. A cikin Lauhul Mahfuz an ƙare. Saboda haka tun da ya cire shi ya bar ma Allah, to Allah ya mai da shi. To a nan ina kira ga musulmi, musamman musulmin Kano, su ƙara imani da Allah, su ba shi goyon baya. Kuma shi ko shi ƙarawa Allah ɗa'a da ni'imar ga da Allah ya masa. Kar shi zamanto shaiɗan ya shiga ga wasu maƙarrabansa su yi abin da bai kamata ba. Shi yafe ma kowa kamar yadda ya saba. Shi faɗa ma waɗanda an mabiya ne su yafe ma kowa, su zo a tafi tare, kamar da na ji jawabinsa ɗazu-ɗazun nan da ya yi jawabinsa, Kano tana nan haɗe, kuma Kano tana nan ɗan uwa, babu wani wanda addaban. Abin da ya sa ni ɗin nan yau shekaran da Allah bani 77, kuma ni ɗan haifaffen ƙasar Gwandu ne, amma Kano sun yi mini taimako wanda har iyakar rayuwata ba zan taɓa mantuwa ba, don sun bani ilimi. 1969 ni kaɗai ne ɗan ƙasar Gwandu wanda na tafi SAS, watan makarantar da na tafi ita ce Aliya a nan Shahuci cikin Kano, daidai da asibitin Aminu Kano, makarantar tana nan. Nan na tafi makaranta 1969, na je na HIS nawa, ilimin Arabiya, wanda a lokacin nan Kano ɗaya adda irin waɗannan makarantun ne. Saboda haka Kano ta ɗauki nauyina, na san Kano, na zauna Kano, domin na je tun 1965 ko 64 na je Kano na yi ɗalibta. Shi wannan sarkin Kano ga na yanzu da Allah mayar, kaka ne shi ya ɗauko malamina daga Zaria ya dawo da shi Kano. Malam Muhammadu Malumfashi na Ibn Zaria. Mai martaba sarkin Kano Sanusi Halifa shi ya ɗauko ainihin malamin da ya karantar da ni ɗalibta kafin in taimakantar ta zamani. Don haka na san Kano, na samu alheri Kano, na samu ni'ima a Kano, na san duk abubuwan da wannan sarki ke faɗi, babu abin da ban sani ba a zamana a Kano.
Kenan baba, ga yau kan mu yi mamakin irin yadda mun ga Sanusi Lamido Sanusi ya tashi cikin al'ummar Kano, kuma cikin babban masallacin da gare mu a cikin jihar Kano ya ba da sallar Juma'a har da gabatar da huɗu bashi. Kenan dama dai a taƙaice dai ya taso da asalin karatun addini kenan.
Ai dama mu a arewa babu wata makaranta da ake samun ilimin Arabiya mai zurfi in ba Kano ba. Saboda haka mutumin Kano ko shago kaga ko in ta ƙare kaga yana yi, shi na ai maka magana addini kuma ya kafa maka hujja.
Saboda karatu shi ainihin bai da matsala gare su. Saboda haka Sanusi Lamido Sanusi ilimi ya iske kuma ya yi karatun. Don haka ba abin mamaki ba ne, ya bauta ma abin kuma ya gadi abin. Ana gadon ilimi, ana gadon halin ƙwarai. Saboda haka ana gadon kowane irin ni'ima. Kuma yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Saboda haka Allah na iya fidda wanda wuri mai kyau shi fidda wani abu, amma shi wurin da ya fito wuri ne mai kyau da ilimin zamani da sanin ya kamata. Gidansu ni'ima ce ta ilimi mai daraja. Saboda haka Sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi, na yi masa murna, kuma ina kira ga sauran waɗanda aka taɓa su mai da abinsu ga Allah, don Allah shi musu irin wannan sakayya.
Masha Allah.
Don haka Allah shi kama masa, Allah ya taimake shi, shi ba mu zaman lafiya a Najeriya.
Amin ya rabbi. Dai kamar yadda kuka ji takaitaccen jawabi kenan wanda babanmu Alhaji Abubakar Atiku Walin Kalgo ya gabatar daga jihar Kebbin, Najeriya, akan mayar da Sanusi Lamido Sanusi, wanda yake ya ba da takaitaccen bayanai akan rayuwar wannan bawan Allah. Da fatar Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma masu saurare a yi saurare lafiya. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za ku ganni fuska ta duk da ruwa, yanzu nan na farka daga bacci na tsinci wannan labari. Oh Allah, na gode maka. Abu ya zama tangaririya tangaririya, wata waƙa lilo lilo dan mazari na. A'a, kai jama'a, ana fati. Haka abin yake? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai jama'a, kun taɓa ganin dangin miji sun saki mata a ce aure ya mutu? Kun taɓa gani? To wallahi ban taɓa ganin yadda dangin miji suka saki mata ba, domin shi ya auri matarsa. Eh, domin shi ne ya auri matarsa. Allah Ubangiji ka ƙara wa Sarkin Kano Aminu Ado Bayero lafiya. Ubangiji Allah ka dawwamar da sarki a cikin farin ciki. Allah, yanda sarki ya shigo jihar Kano bisalama cikin lafiya da gata. Aka ce an ba shi jirage, wane ba shugaban ƙasa tsaro ya ba shi jirage guda biyu. Ai salamu alaikum, an tashi. Hello! Hello, ku farka daga bacci, Aminu ya dawo kujerarsa wallahi. Aminu ya dawo kujerarsa. Domin shi ba ɗan jagaliya ba ne ba. Yauwa, Aminu ba ɗan jagaliya ba ne, cikakken sarki ne, ɗan sarki jikan sarki. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah Ubangiji ya sa yanda mahaifinka ya shekara 40 da akan mulki, Ubangiji ya sa mu ga tsawon rayuwarka kayi wannan shekarun, in ka sauka kuma ka ba wa ɗanka. Ko kuma ka ba wa ƙaninka da kuke ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Masarautar Kano gidan Dabo, masarautar Kano ta Aminu Ado Bayero ce. A saki a bar wa ɗan gado, a bar wa ɗan sarki jikan sarki. Ba lissafe lissafe, jikan wani ɗan jikan wani ɗan wane jikan wane, ɗan sarkin Kano, ɗan sarkin Kano, jikan sarkin Kano, kuma gashi sarkin Kano. Allah ya ƙara wa Aminu Ado lafiya. Wallahi ba za mu taɓa yin kuka mu ji kunya ba. Allah muka roƙa kuma Allah ya amsa mana buƙatunmu. Duk mutumin da zai yi zalunci, Allah ka hana shi zalunci. Allah, mun yi tawassali da sunayenka, mun yi tawassali da aikin alkhairin da muke yi. Allah, mun yi tawassali da soyayya da muke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah, duk mutumin da zai sa mu a damuwa a jihar Kano, Allah ka sa shi a damuwa. Allah ka hana shi bacci, ka sa mi bacci mi mun shari. Allah ka sa mi bacci mi mun shari. Duk mutumin da zai hana mu mu ji daɗi a jihar Kano, Allah ka hana shi. Allah ka zaunar da masarautar Kano lafiya. Allah ka zaunar da Aminu Ado lafiya. Ubangiji Allah ka taya mishi, ka raka shi. Ubangiji Allah ka ƙara shiga cikin lamarinsa. Allah ka ga wannan bawan naka mutum ne mai haƙuri, adalin sarki. Wallahi ba a taɓa sarki a Kano, ba a taɓa sarki a Kano wanda ko me za a yi mai ba za a ji bakinsa ba irin Aminu Ado Bayero. Mutumin da shi magana ma bata dame shi ba, mutumin da baya shiga harkokin siyasa, ba abin da ya mai magana da harkar siyasa. Yau ba abin da ba a faɗa akan Aminu Ado Bayero ba a lokacin zaɓe. Tsabar sarautar ce da ita an saba da ita, an gaje ta. Magana ma idan ana yin ta da izza zaka ji ana fito da ita. Sarki yana magana kana kusa da shi, wallahi baka san me yake faɗa ba. Haka kawai muna zaman zaman mu cikin rufin asirin Allah. Allah ya kama mana adalin sarki. Ina sam da sake an yi wa mai dami ɗaya sata. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Sarki yana Nasarawa a cikin ƙoshin lafiya.
Yana nan a cikin ƙoshin lafiya, kuma sarki zai shiga fada a cikin ƙoshin lafiya, kuma ba za a ɗauke shi cikin dare a kai shi ana zazzara ido ba kamar ɓarawo. Ido na gani ido kar ga mu na yanzu za mu ebi wanka, mu zuba rigunan mu, mu sha turaren mu, mu tafi gidan sarki, mu je mu durƙusa, mu gurfana, mu wa sarki gaisuwa. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ka ƙara wa sarki lafiya. Billahi lazi sai dai ku mutu, sai dai ku mutu. To ni tun da nake na taɓa ganin rayuwa irin wannan, na taɓa ganin rayuwa irin wannan, irin abubuwan da ake yi a jihar Kano. Allah, Allah, anya ku Allah zai bar mutane, Allah zai bar mutane. Kowa idan ya zo mulki, daga ka zo mulki Allah ya baka dama sai ka ce za ka yi abin da kake so, an baka amana al'umma. Duk mutumin da ya fara ɓata masarautar Kano, Allah ka ɓata shi. Duk mutumin da ya fara kawo masarautar Kano matsala, Ubangiji Allah ka nuna mishi iyakarsa. Na rantse da Allah, mu mun cire maganar siyasa, darajar masarautar muke gani, mutuncin masarautar muke gani, ba ruwanmu da wani siyasa. Kawai mu a bar mu a huta, wallahi a bar mu a huta, ba haka ba bakinmu da goro, a bar mu a huta wallahi. A bar mana Aminu Ado, mu shi muke so, yawwa mu shi muke so, ɗan sarki jikan sarki, mu a bar mana shi. Mai girma shugaban ƙasa, muna kawo ƙoƙon baran mu akan ka, dan Allah dan Annabi, yanda kai yunkurin kawo mana zaman lafiya a Kano, a ƙara tabbatar mana zaman lafiya a Kano, a ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a Kano. Yanda aka ɗauko sarki da security da matakan tsaro daga tarayyar Najeriya aka kawo shi jihar Kano, an nuna wa duniya zaman lafiya ake so. Sarki bai zo Kano don ya tada tarzoma ba. Sarki ba zai taɓa tada tarzoma ba, domin ya san mahimmancin talakawansa wallahi. Ya san mahimmancin talakawansa, mu mun san ya san mahimmancin talakawa, domin mun san waye Aminu Ado Bayero. Mutum ne mai daraja, mutum ne mai kawaici, mutum ne mai sanin Allah har zuciya ba a baki ba. Har zuciyarsa idan ka buɗe zuciyarsa ya san Allah kuma yana jin tsoron Allah. Baya faɗa Allah iya bakinsa. Qala Allahu qala Rasulu baya yi. Har zuciyarsa yake yana tsoron Allah. Allah ka shiga lamarinsa domin soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah domin sujjadar da Annabi yake yayi maka addu'a ka amsa mishi. Allah na roƙe ka da sunayenka guda 99 tsarkaka. Allah mun yi tawassali da duk wani ayyukan alkhairi da muke yi da wanda sarkin Kano yake yi. Ubangiji ka dafa mishi doye soyayyar da take tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan wata fitina da wani tashin hankali da wani barazana da rayuwa da ake mana a jihar Kano, Allah dukkan mutumin da yake mana wannan barazanar, Ubangiji kai mai barazana da kanka. Allah ka nuna mishi iyakarsa. Duk mutumin da zai kawo mana tarzoma a jihar Kano, ya Allah ya Ubangiji, Allah ina roƙonka da sunayenka 99, Allah domin Kur'ani da ka saukar da maganganu masu mahimmanci a ciki, Ubangiji Allah ka maimai da dukkan nufinsa a kan shi. Allah ka zaunar da mu lafiya a jihar Kano. Allah dukkanin wata fitina ka kaɗe mana ita a jihar Kano. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka rufa mana asiri. Mu talakawa wallahi mu ake cuta. Mu talakawa wallahi mu ake cuta. Tun daga ranar da aka ce an cire sarkin Kano, ba wani talaka da yake a Kano da ya samu nutsuwa ya samu kwanciyar hankali. Na rantse da Allah da Annabi, in bacci ne sai dai bacci barawo ya ɗauke ka. Amma ba maganar kwanciyar hankali, ba maganar nutsuwa. Mai girma Bola Ahmed Tinubu, kai ne namba 1 a Najeriya. Wannan abin da ake mana a jihar Kano, ka fito ka ɗauki mummunan mataki wanda kowa zai shiga hankalinsa. Ba wani lambar da ta fi ka a Najeriya, kai ne lamba 1 gaba da gaban ta ma angulu ta leƙa masai. To a nuna mana ƙarfin iko da mulki. Mu dai muna son mu zauna lafiya a jihar Kano. Wallahi 'yan Kano mun zaɓe ka. 'Yan Kano mun zaɓe ka. A taimaka mana a zaunar da mu lafiya. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a Kano. Duk mutumin da zai kawo mana rigima da tashin hankali a Kano, Ubangiji Allah ya baka iko, Tinubu ya sa maka a ranka. Ka ji mutumin nan ka fitar da shi cak daga cikin jihar Kano, ya bar jihar Kano kowaye. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ba mu da wani buri illa mu mu ga mun zauna lafiya. Siyasar nan ana ta yin ta, mu ba ma fitowa mi magana. Yawwa, ba ma fitowa, da mu aka dama duk abin da aka yi da mu aka yi, amma mu ba ma fitowa mi magana. Amma yanzu an zo gurin, an zo daidai gabar da za mu magana, domin mu 'yan Kano ne kuma sarki namu ne, dan mu yake wakilta, mu talakawansa ne.
Kuma muna tare da shi, kuma bai taɓa mana wani abu ba. Inda wanda ya ga abin da sarki ya yi aka cire shi, ya fito ya faɗa. A fito a faɗi wata hujja ƙwaya ɗaya da masarautun nan guda biyar suka yi aka cire su. A fito, wallahi idan muka ji hujjar ba ta yi ba, za mu ba da goyon baya a matsayin mu na masu son a zauna lafiya. Amma mu a ban mu mu huta. Yauwa, mai girma Kashim Shettima, mai girma Kashim Shettima, mai girma Kashim Shettima, kai masoyin 'yan arewa ne. Ku kawo mana ɗauki a jihar Kano don soyayya da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kawo mana ɗauki a jihar Kano. Duk da mun riga mun san kwamishinan mu jajirtacce ne, kwamishinan 'yan sandan mu na jihar Kano, amma wani abun zai fi ƙarfin shi. Saboda yana tsaka mai wuya, shi ma wani abun zai fi ƙarfin kwamishina. Saboda kiran sunansa ake yi, shi ma ana cewa ikama ikama. Wace irin masifa ce wannan? Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'in a Kano. Allah ka yaye mana wannan masifar a Kano. Allah ka yaye mana wannan bala'in a Kano. Wace irin masifa ce wannan? Haka kawai muna zaman zaman mu lami lafiya, a kirkiro mana da wani tashin hankali. Ba abin da ba a yi ba a jihar Kano nan. An shiga kotu, an yi shari'a, duk wani ɗan APC bai yi tarzoma ba, bai tada hankalinsa ba lokacin da aka ce an ba NNPP gwamna a Kano. Addu'a muka yi, aka ce Allah isa haka ne ya fi alkhairi, Allah i ba wa gwamna ikon aikata gaskiya. To akan menene? Mu ba mu muka fito muka yi zaɓe, muka yi wahala.